Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su zo gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana liking, ku yi share group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa tabi'ina wa tabi'i bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Malamai na cikin wannan gida da shehunai da sharifai da yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma wata fa'ida ce muka ɗauko ta ɓangaren shashatau wanda za mu yi bayanin ta yanzu insha Allahu ta'ala. Duba da yanayi na tsaro da muke da kidnappings da ake fuskanta, shi yasa muka ga ya dace mu kawo wannan sirri a yanzu. Saboda haka ku biyo mu yanzu za mu yi bayanin sa insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su zo gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana liking, ku yi share group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Kanmu da dawowa, kamar yadda kuka ji tun a title ɗin bidiyon, wannan sirri sirri ne na shashatau ko fafatau ko kuma mantau. To, a ko da wanne ka kira shi yayi. Wannan sirrin amfaninsa ko fa'idarsa a nan yanayi na rayuwa da muke yanzu a ciki shine muka ga ya dace a ce mun kawo shi. Duk abin da muke kawo, muna kawo su ne in mun jaraba mun ga ingancin su, mun ba wasu su ma sun yi amfani da shi sun ga ingancin sa, sai mu ɗauko mu kawo muku saboda ya amfane ku, ku amfane mu. Waɗanda dai ba su mana subscribe ba, muna ƙara roƙonku da ku yi mana subscribe ɗin nan, saboda ku yi mana liking, ku yi shares. Hakan ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa na binciko sirrika masu ƙarfin gaske, masu inganci sosai da sosai mu kawo muku. Kamar yadda ake wannan sirri a nan, kafin mu yi bayanin za mu faɗi fa'idar da ta sa muka kawo ko kuma dalilin da ya sa muka kawo wannan sirri. A wannan sirri mun kawo shi ne saboda matsalolin da ake ciki yanzu na tsaro. Irin misali, idan kai amfani da wannan sirri, ba kai ba matsalar kidnappings, domin wannan yana daidai da kamar a layar ɓata ne. Sannan idan mutum ne yana bin ka bashi, shi ma idan kai wannan, dan akwai waɗanda idan an karɓi bashin su suna ciwa mutane mutunci da zarafi wajen samun jinkiri wajen karɓar kuɗin nasu. To in Allah ya so ya yarda, daga sun taho gurin ka za su manta. Haka idan wani kaya ne kake siyarwa, misali, ba mun ce ka yi amfani da shi don siyar da wancan kayan ba, a'a, mun faɗa ne saboda kai ma ka amfana da wannan abun. To yanda ake amfani da wannan sirrin, idan kana siyar da irin wannan kayan, to ko da su sun taho, misali a ce ma'aikata ne, kana da wani kayan laifi, sun taho za su kama ka, to da izinin Allah daga sun taho gurin ka sai su manta ko su shashance da zuwa su kama kan, su manta ma me ma suka zo yi, har sai sun tafi tukuna, in ma za su tuna sai su tuna din. Kuma ko da yaushe in ma za ku haɗu da su haka za su yi ta yi suna manta insha Allahu ta'ala. To sannan su ma idan kidnappings ne haka dai za a yi. Sannan akwai masu tafiya kudancin ƙasashenmu wanda ana tare su, ana tambayar identity card da sauransu, voters card. To idan baka da shi, saboda wasu suna fuskantar matsaloli da ɓacin rai da dama akan irin waɗannan abubuwan, to in kai amfani da wannan sirrin, Allah ya so ya yarda, su ma ko da sun taho gurinka sai su manta ma da gurinka suka taho, su kama wasu harkokin na daban. Insha Allah ba za ka ga an bincike ka ba. Duk wani abu da kake tunani za a iya bincikar ka akai, to in Allah ya so ya yarda, ko da wata shari'a ce ta kama, an kai amfani da wannan, ba za a bincike ka ba. Yanda ake wannan sirri, za ka samu baƙar takarda. Idan ka samu baƙar takarda, sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka rubuta kasisiyan ɗin nan, kasisiyan yanda ka gan shi haka, haka za ka yi shi. Idan ka yi shi hakan, to sai ka samu baƙin zare, sai ka naɗa laya. Idan ka naɗe wannan layar, sai ka samu fatar jaɓa, sai ka saka layar a ciki. Layar za a ɗinke ta da baƙin zare. Idan kaiwa kai a ɗinke maka, kada a yi maka mai baki, layar kurma ake yin ta mara baki. Idan ma kai da kanka za ka ɗinke, kurman laya za ka yi mara baki. To za ka yi amfani da ita duk lokacin da za ka yi tafiya ko kuma duk lokacin da kake sana'ar ka. Idan irin wannan sana'a ce wanda ka tabbatar a ko da wani irin lokaci za a iya zuwa a bincike ka. Misali, ba mun ce ka yi amfani da shi ne ta nan ɓangaren ba, misali ne muke baka. Sannan ko da wani bincike ne na ɓangaren shari'a da sauransu da wani abu da ka aikata kana tsoron a zo a bincike ka akan sa, to in Allah ya so ya yarda, matuƙar kai amfani da ita, bi iznillahi ta'ala, in Allah ya so ya yarda, albarka Annabi da Alƙur'ani, za ga Allah ya tsare ka duk wannan matsalar da kake tunani za ka fuskanta.
Ta ba za ka fuskance ta ba. Waɗanda ba su gama ganewa ba, ku neme mu a nambar mu ta WhatsApp ko kira ko neman ƙarin bayani, magana ta WhatsApp.